أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 14 ga watan Almuharram a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan August, watan takwas kenan, a shekara ta 2023 miladiya. In ba manta ba, muna karatu cikin Suratul Munafiqun. Mun tike da ƙarshen aya ta 6, za mu tashi farkon aya ta 7, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا. Kuma wannan shine darasinmu na uku a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Na'am.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah madaukakin sarki yana ci gaba da bayyana mana halayya da ɗabi'u na munafukai. Allah ya ce humul ladhina, sune waɗanda, yaquluna, za ku ji suna cewa, li ashabihim, ga abokansu, min al ansari, na 'yan Madina, al mukhlisina li imanihim, waɗanda su 'yan Madinan masu ikhlasi ne a cikin imaninsu. Ma'ana, sau da dama munafiki zaka ji yana gaya wa muminin gaske waɗansu baƙaƙen maganganu, kalmomi na tsokana, kalmomi na takala, kalmomin da ke nuna shi bai damu da addinin ba, in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai, dan ya san kai ka damu da addinin. Duk wanda ya san ka damu da abu yake kushe abin a gabanka, ka san akwai tsokana a ciki. Da haka yana daga cikin ɗabi'un munafurci tsokana ga muminai don cin mutuncin addini da wulaƙanta addini, dan ya san tabbas da ya zagi iyayenka ba zai kai bakanta maka rai ba sama da ya zagi addininka. Shi yasa kullum muke faɗa, muke daɗa nanatawa, idan ka yi mu'amala da wani mai sifar addini sai maka ba daidai ba, to ba sifar addinin ce ya kamata ta zama abin zagi ba, sai ka kama sunansa. Dan adam zai iya maka ba daidai ba, kowaye shi. In ba za ka yafe masa ba, wani abu ne can tsakanin kai da shi. Amma saboda yana da gemu kuma ya zama kullum sai ka zagi gemu, to fa ka sani yanzu ba da shi kake ba, da wa kake? Da addinin da ya ce a tsayar da gemun kake. Ko dan yayi maka ba daidai ba amma yana ɗage wando, kuma duk magana sai ka zagi ɗage wando. A'a, kira shi, shi ka zage shi in ba za ka yafe masa ba. Wannan shine adalci. Domin lokacin da ka zagi gemu, to yanzu zagin ba a kansa ya takaita ba, duk mai gemu ka takale shi faɗa. Lokacin da ka zagi ɗaga wando, duk mai ɗage wando ka takale shi faɗa. To kuma duk masu gemu ne suka yi maka laifi? Duk masu ɗage wando ne suka yi maka laifi? Kuma duk mai gemu ne ba shi da kirki? Idan ka ce wannan lissafin zaka bi, to zaka ga ka ɗauko da babu gammo, dan maganar za ta tike ne zuwa ga annabawa, za ma ta ci gaba har ta kai ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka ya kamata mu gane addini da kuma masu addinin, da abin da addini ya ce da kuma abin da wani mai addini ya yi maka. Ina fata an gane. Irin abin da ya faru ne baya-baya lokacin da ake Boko Haram, sai mutane su sa hijabi ko mace ta sa hijabi sai ta je ta tada bom. Shikenan sai a ce duk masu hijabi suna tada bom. Amma haka aka so a yi wa musulmi irin wannan a wannan ƙasar. Aka rinka hantaran mata masu hijabi, aka rinka wulaƙanta su, aka rinka kaza. To amma inda za ka dawo kai lissafi na hankali, nawa ɗayan ta'addan da aka kama da uniform ɗin soja, nawa ɗan ta'addan da aka kama da uniform ɗin ɗan sanda? Shikenan sai a ce duk 'yan sanda haka suke, duk soja haka suke? Nawa ɗan ta'addan da aka kama da shigar coci, sai a ce duk ɗan coci haka suke?
To ba daidai bane, ya kamata mu gane irin wannan. Da haka shi yasa mu rinka bambance tsakanin addini da kuma ɗaiɗaikun mutane. Ɗaiɗaikun mutane ‘yan adam ne, ko suwaye su, za su iya daidai, za su iya kuskure, amma addini na Allah ne, in ya ce a yi kaza to kazan nan fa daidai ne, ba kuskure a cikinsa har abada. Ina fata an gane. To da haka Allah subhanahu wataala yana faɗa ɗabi'a daga cikin ɗabi'un munafukai, kushe ga addini. Yaquluna, zaka ji suna cewa, la tunfiqu ala man inda rasulillah, kada ku yadda ku bawa waɗanda suke zaune tare da manzon Allah kuɗin ku su ci, kar ku taimake su, kar ku agaza musu. Domin a farkon musulunci akwai talakawa kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗansunsu sun taƙaita kansu ne don ilimin addini. An gane ko? Shine Allah ya ce idan za a ciyar, in za a yi sadaka, in za a yi zakka, a rinka neman irin waɗannan. Ba wai rasa jari suka yi ba, ba wai ba su iya dabarun nema ba ne, amma sun zauna ne tare da annabi dan wahayi yana sauka suna haddacewa dan ‘yan baya su samu. Inda duk sahabbai sun watse sun bar annabi sun tafi kasuwanci, suwa za su haddace mana Qur'ani? Suwa za su haddato mana hadisai yau mu san su? Babu. To shine Allah ya ce lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Idan za ku yi taimako ko za ku yi sadaka ko za ku yi kyauta, ku rinka neman irin waɗannan talakawan kuna taimaka musu, domin wani abu suka toshe muku na addini wanda ku ba za ku iya toshe wa kanku shi ba. Kai kana da jarin da za ka fita kai kasuwanci, amma da za a zaunar da kai a makaranta awa ɗaya sai ka ji kamar an sa ka a wuta. Wajen bai dace da kai ba, ba nan Allah ya so ka tsare wa musulmi ba. Kai je ka ka tsare mana kasuwanci, ka tsare mana oda, ka tsare mana kaza da kaza na hada-hadar kuɗi wanda su ma muna bukatar su. Amma su kuma waɗannan Allah ya wartsake kwakwalensu da tunaninsu, yadda za ka iya jurewa wajen lissafin kuɗi, su kuma za su jure wajen su haddace ayoyi, su haddace hadisai, su fahimce su. Inda za a yi musanye, kai ka zo wajen su, su su je wajen ka, sai kaga kowa ba zai iya zama a wajen ɗan uwansa ba. To haka al'amarin Allah yake. Wani an kai shi kasuwa saboda ya tsare wa al'ummar musulmi wata bukata da suke da ita a kasuwa, wani an kai shi ofis dan ya tsare can, wani ba wai dan bai da dabarun kasuwanci bane, sai aka bar shi ya zama ya sayyadi dan ya karantar muku da 'ya'yanku. Yanzu kai kana da kuɗi, ko nawa aka sa kuɗin makaranta zaka iya biya, amma a zo a ce iya 'ya'yanka kaɗai ka karantar da su awa ɗaya, ba za ka iya ba. In ba wasa ba kan a tashi sai ka fasa kan wani, ka fasa bakin wani, yadda za su fasa ka. 'Ya'yanka ne. Kuma gashi nan misali yana faruwa yanzu, in aka yi hutu a nan ne iyaye suke sanin kima da darajar malaman makaranta. Ɗanka ne in aka bakka da shi awa 2 a gida ya addabe ka. In za ka biyo wa zuciya abin da take riya maka game da shi, in yi maka wata ɓarnar, ya haɗa manja da koko, ya haɗa, ya buge can, ya maka can, in za ka biyo wa zuciyarka sai ka maka masa taɓarya ka kashe shi. To ka yi tunanin malamin makaranta wani goro ne, ko auren bai ba ballantana ya san raino, amma Allah ya aje shi, ya yadda da ƙaramin albashi, ba dan baya son rayuwa ba, sai dan ya hidimta maka wata hidimar da kai ba za ka iya yi wa kanka ita ba. To shi yasa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ya iya tsara rayuwa, ya aje wani a can, ya aje wani a can, kuma ya haƙurƙurtar da kowa da inda ya aje shi dan rayuwar ta tafi. Allah ya ce wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Bai kamata a ce musulmi su daɗe su tafi waje guda ba, ko ma ina ne wajen. In jihadi ne a ce a tafi duka, bai kamata ba. In wa'azin maguzawa ne a ce a tafi duka, bai kamata ba. In karatun addini ne a ce kowa malam, bai kamata ba. A'a, a rarraba, wasu su zama malamai, wasu su zama 'yan kasuwa, wasu su zama manoma, wasu su zama ma'aikatan gwamnati. La tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqa. Rayuwa ba a cin ta da kaifi ɗaya, sai an kakkasu, sai an rarrabu. To amma su munafikai sai suke so su yi zagon ƙasa ga wannan tsari da Allah subhanahu wata'ala ya kawo. Suka ce a daina taimakon sahabban da suke kewaye da annabi, wanda suke ƙoƙarin su haddace hadisai, su haddace Ƙur'ani, su fahimto fiqhu, waɗanda su ne tun annabi yana da rai, in shi ya wuni yana karantar da al'umma, in dare yayi ya shiga gida dan ya huta, to su kuma sukan kafa makarantun dare, adult education. Manyan da suka je aikin gwamnati, manyan da suka je kasuwanci, in suka dawo da daddare su kuma sai su zo wajen irin waɗannan sahabbai su karantar da su. Abu Huraira tun manzon Allah yana raye yake da makarantar manya ta dare a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manyan sahabbai 'yan kasuwa in suka dawo daga kasuwanci ko suka dawo daga noma, lokacin shi Annabi ya wuni yana karantarwa, ya gaji, ya shiga gida ya huta, sai su zo wajen irin su Abu Huraira, su kuma sai su karantar da su. Ai da rana Annabi ya ce mana kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Shi yasa Abu Huraira idan ya kwanta bacci baya tashi sai dare ya raba daga wannan makarantar tasa. In ya kwanta bacci baya iya sallar dare. Wani lokaci har sai ana kada qamatu sala, sallar asuba, Annabi ya shigo masallaci, sannan ya shure shi ya ce tashi. To shine manzo Allah ya kira shi ya ce da shi, to zan maka wasiya da abubuwa guda uku dan kada mutane su yi ta amfanar ka, kana amfanar da su, kai kuma kana mantawa da kanka. Kai ka koyar da su sallar wuturi, kai kuma baka samu yi ba. Kai ka gaya musu falalar azumi, kai kuma baka samu yi ba. Kai ka koya musu kaza, kai kuma baka samu yi ba. Da haka manzo Allah ce ka kiyaye abu guda uku. Abu na farko, duk 13, 14, 15 a kowane wata ka rinka azumi, shine ayyamul bid. Sannan kar ka yadda kullum baka yi sallah raka'a biyu ba ta walaha. Su sun tafi kasuwa, to kai kuma kai sallar walaha. Sun je can su tsare wata kafa, kai kuma kai wani aikin alherin da kai ma zaka cin musu ta fuskar lada. To sannan kar ka yadda ka rinka kwantawa bacci ba kai shafa'i da wuturanka ba. Shi yasa a hadisin Abu Dawud ya ce awsani khalili sallallahu alaihi wa sallama bi salasi khisal lam ada'uhunna ma ishtu. Bada na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mun wasici da wasu abubuwa guda uku, bazan taba barin su ba matuƙar ina raye. Sai ya kawo waɗannan abubuwa guda uku. Daga ciki, wa an utira qabla an anam, in rinka wuturi na kafin in yi bacci, saboda in yi bacci sakamakon ya ja dare, baccinsa yakan yi masa nauyi, baya iya tashi ya sallar dare. To shine irin waɗannan talakawan da Allah ya killace wa annabi su dan addinin musulunci ya samu gata, dan da'awa ta isu, dan su isar da saƙon ga wanda shi bai zo ba, ake ƙoƙarin a zagon ƙasa. An gane ko? Kamar yadda a wasu ayoyin Allah ya nuna sun ma taya wa annabi sallallahu alaihi wasallama cewa su ba za su shiga musulunci ba sai annabi ya kore su. Ma'ana kafirai su sharaɗin da suka sawa annabi kafin su musulunta, to sai ya kori talakawan da suke gefensa. Shine Allah ya ce wala tadridil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu ma alayka min hisabihim min shay'in wama min hisabika alaihim min shay'in fatatrudahum fatakuna min adh-dhalimin. A wani wajen ya ce wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furta. Da haka suka ce in dai kana so mu imani da kai sai ka kori waɗannan talakawa. Dan me za mu zo muna zaunawa tare da su? Ba su isa su zauna da mu ba. Yan jari hujja kenan, capitalist. Baka da kuɗi baka da kima, baka da kuɗi baka da daraja. To shine sai Allah ya ce da annabinsa ahir, kar ka kori waɗannan. Waɗannan su ne jarinka, su ne wanda in ka tafi za ka bar baya da kyau. Saƙon da ka gina ka isar su za su ɗauka su ci gaba da yaɗa shi a duniya. An gane ko? Haka suka gaya wa annabi Nuhu, qalu anu'minu laka wattaba'aka arzalun. Suka ce Nuhu, dan me za mu imani da kai alhalin wulakantattu ke gabanka? Qala wa ma ilmi bima kanu ya'malun. Yace ni na ruwa na mai ku kuke kallon su makaskanta, ni ban san ma makaskanta ba ne. Ku kuka san sana'o'in su, saboda ba ku da abin yi kuna ta bibiyar diddigin mutane. Wane jarin sa kaza a akawun, wane ya kai kaza, wane ya kai sa'an mu zauna tare, wane bai kai sa'a. Shi annabi da bai wa'azi ba ruwansa, shi kawai duk wanda zai amsa shine nasa. Baka da ko sisi zaka yi imani, kai ne abokin tafiya. Baka da ko sisi zaka riƙe sunna, kai ne abokin tafiya. Duk kuɗinka ba za ka yi imani ba, me amfanin kuɗin? Kai ma ba za su amfani ka ba, ballantana wani. Ba za ka gane ba za su amfani ka ba sai ka mutu. Za a zo ranar da kai da kanka za ka rinka cewa ma agana anni maliya, halaka anni sultaniya. Dukiyar bata tsina namun komai ba, mulkin ya kai ni ya baro. Da haka imani shine jari na gaskiya, shine kashin bayan tafiya.
Shine abin da mutum in ya rasa komai ya same shi bai yi asara ba. Shine abin da inda zaka samu komai ka rasa shi kayi asara. To da suna cewa la tunfiqu ala man inda rasulillah, kada ku ciyar da waɗanda suke tattare da manzon Allah, minal muhajirin, na masu hijira, hatta yanfaddu, har sai sun tarwatse sun bashi. To a nan wai talakawan suke wa zagon ƙasa ko annabi? Ai annabi suke wa zagon ƙasa. Duk wanda ya zo ya koran maka mabiya, ba fa mabiyan yake faɗa da su ba, da yake faɗa? Da kai, da kai. Da haka suna faɗa ne da annabi a fakaice, amma sai suka biyo ta mabiyansa. Shi yasa dukkan wanda yake zagin sahabbai a yau, ko ya faɗa ko kar ya faɗa, mai hankali ya sani ba da sahabbai yake faɗa ba. Da wa yake faɗa? Da annabi yake faɗa. Domin ta wace hanya aka san Abubakar? Dan annabi aka san Abubakar. A wane dalili Abubakar yake da girma da daraja a wajen musulmi? Saboda tarayyarsa da annabi. A wane dalili Sayyidina Umar yake da daraja a wajen musulmi? Dan ya kasance sahabin annabi. Yanzu Umar inda ba dan ya shigo tawagar manzo Allah ba, mutum ne ordinary kamar kowa, ba wanda zai damu da shi cikin musulmi. Amma idan kaga musulmi yana tada jijiyar wuya dan an taba Abubakar ko Umar, ba wai dan su ba ne, dan kar a kai ga ubangidansu. Kamar katanga ce ka kama za ka haura, ba katangar kake nufin haura ba, ina kake so ka je? Cikin gidan. To wani mai gida sai ce a ƙyale shi, yanzu katanga yake so ya hauro, ku bashi. Sai a wannan wata iri hauka ce. Shi yasa magabata suke cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar labule ne. Duk mutumin da kaga ya daga labule, ina yake so ya shiga? Ɗaki zai shiga. Duk mutumin da ya taɓa sahabbai, to so yake yi ya kai ga uban ɗakin su, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce la tasubbu ashabi, kada ku zagan mun sahabbaina, domin daga taɓa sahabbai za a kawo gare shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi yasa zaka ga waɗanda suke zagin sahabbai, ka bi a hankali a hankali zaka ga ina zagin ya tike. Sahabbai kaga a waje suke, daga su aka fara sai a shigo ga mata. To ba yadda za a ka zagi matan mutum ka ce ban da kai, rabu da ni da ita kawai. Ana mahaukaci ne zai yadda da wannan lissafin. Wai kana faɗa da matarsa amma ka ce kai ban da kai, ƙyale ni da ita. To sannan kuma wannan ayar ta daɗa fito mana da wata mummunar ɗabi'a ta munafukai da Allah ya faɗa a wani waje. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli. Su ne marowata masu kuma umarni da airowa, masu propaganda, yaɗa kamfen ɗin rowa a cikin al'umma. An gane ko? Wanda wannan asali ɗabi'a ce ta kafirai, munafukai suka aro ta. Da aka kai a matsayinka na musulmin ƙwarai, in ba za ka bayar ba, to zama cikin waɗanda za su ce a bayar, amma kar ka hana kuma ka zama cikin wanda suke cewa a hana. Shi munafiki baya taimakon addini da kuɗinsa, kuma in ya ji wani zai taimaka haushi yake ji, ya rinka yinda zai yi kar a yi. Wa yaktumuna ma atahum Allahu min fadlihi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce suna cewa kada a taimaki sahabbai, abin nufi kada a taimaki addini, kada a taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin lokacin da kake taimakon wanda yake karatun Qur'ani, manufarka shine ya samu sukunin da zai karanta Qur'anin da kyau dan da'awar ta ci gaba. Indirectly addini kake taimako ba shi ba. An gane ko? To amma sau da dama wani yana ganin ya zan je in ɗauki sadaka in bawa malami, ko in ɗauki sadaka in ba ladanin masallaci, ko in ɗauki sadaka in ba ɗan agaji, ya tafi ya sana'a mana. Eh, ba sana'a ce baya yi ba ko ba zai iya ba. Annabawa da Allah Maɗaukakin sarki yasa ake ba su kyauta don girmamawa da mutuntawa, ana nufin ba su da sana'a, ba su da dabarun nema? A'a. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wa ma arsalna min qablika min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Duk annabawa suna kasuwanci, ba zaune gari banza ba ne ba. To amma idan ka bawa wanda yake hidimtawa addini wani abu na kyautayi dan ya ji daɗi ya ci gaba da abin da yake, to abin ka taimaka ba shi ba, da'awar ka taimaka ba zatin karan kansa ba. Ina fata an gane. Ubangiji madaukakin sarki ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ard. Lalle ku sani taskokin arzikin sama da ƙasa lillahi na Allah ne.
Walakinnal munafiqina, sai dai su munafikai, la ya'lamuna, ba su da, la yafqahuna, ba sa fahimtar haka. Ma'ana lokacin da ka taimaki sahabi ko ka taimaki mai taimakon addini, ɗan agaji ko ladani ko limami ko mai karantarwa, to ba wai dan Allah da yake yi wa aikin ya gagara ya masa ba ne. Kai ma Allah yana so ya taimake ka ne a fakaice. Idan shi ladan ya kira sallah, ka taho ka zo kai sallah, ya samu ladanka. Yanzu an yi sallar, shi yana da ladan kiran sallah da ladan sallah, kai kuma ladan sallah ne kaɗai da kai. Kuma ladan sallan nan a cikin naka sai ya samu kamasho, saboda ba dan kiranta da ya ba kai da baka samu ka zo ka yi ta akan lokaci ba. To a ƙarshe idan an je lahira, kaga kai baka da wannan ladan na yaɗa alheri. To shine ake so kai ma ka taimaka, ka bashi abin da zai ji ƙarfin gwiwar gobe ya kiran sallar. Dan in ya ci ya ƙoshi ya samu natsuwa, muryarsa ta fito aka ji kiran sallah, to kai ma sai Allah ya yaga maka lada. Da haka kai ma in aka je lahira sai kaga kai ma in ladan ya samu ladan kira, kai kuma ka samu ladan sanya wa makoshinsa wani abu mai ɗan danshi danshi wanda zai samu ƙwarin gwiwar da zai yi kiran sallah. In masallaci akwai janareto, to kai kuma ka kawo fetur. In masallaci akwai loudspeaker, to kai kuma kawo batirin da za a sa mata. In kaza haka haka, damammaki na aikin alheri ne Allah yake rabawa mutane. Amma inda Allah ya ga dama sai komai nasa shi kaɗai ba tare da gudunmawa kowa ba. Amma Allah yana so ya taimaka wa bayi, ya raba musu damammakin aikin alkhairi, dan kowa ya je ya samu wata garaɓasar da zai yi tutiya da ita a gobe kiyama kuma ya samu shiga aljanna. Ubangiji ya ce ya kuluna, kuma zaka ji suna cewa la in raja'na ila almadinati, lalle idan muka komo zuwa ga Madina, ai min ghazwati Bani al-Mustalaq, daga yaƙin Bani al-Mustalaq da aka je, qaumul Harith ibn Abi Dirar, qaumu Harith ibn Abi ad-Dirar, wanda su Bani al-Mustalaq su ne mutanen Harith ibn Abi Dirar, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa Abu Juwairiya, wanda kuma shine mahaifin Nana Juwairiya bintul Harith, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tashajara ba'dul muhajirin wal ansari, wanda a wannan yaƙin ne wasu daga cikin mutanen Madina suka samu saɓani da wasu daga cikin mutanen Makka, aka yi cacan baki. Fa balaga zalika Abdullahi ibn Ubay, sai labari ya ishe wa Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafikan Madina. Fa qala, sai ce, ma sahibna Muhammadan illa litaltama wujuhana, wallahi ma misluhum illa kama qala alqa'il, sammin kalbaka ya akuluka. Yace ba mu abokanci Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam illa litaltama wujuhana, sai dan litultama wujuhuna, dan amaru fuskan mu. Ma'ana taimakon da muka yi wa annabi yanzu ya zame mana abin takaici. Mun taimaki mutane, mun ba su mazauni, mun ba su masauki, mun karrama su, amma kuma sun dawo suna faɗa da mu. Dan ka taimaki mutum baya nuna wata ran ba za ku iya sabawa ba. To kai kuma in an samu sabanin, kar ka cinye ladanka da kanka, kai masa gori. Tabbas mutanen Madina sun taimaki mutanen Makka. Qur'ani ya faɗa a wajaje da dama. To amma hakan yana nuna ba za su samu sabanin mutum da mutum ba yau da gobe? Hakan kuma yana nuna in an samu sabanin sai a dawo a gori? Duk Qur'ani ya hana wannan. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. To su sahabbai yan Madina masu imanin gaskiya ba su yi gori ba, kaga su suka yi alherin. An samu saɓani tsakanin yan Makka da yan Madina, amma yan Madina ba su yi gori ba. To sai munafakai yan Madina din, wanda su daman ba musuluncin gaskiya suke yi ba, sun shiga musuluncin ne dan an fi ƙarfinsu, dan an ƙure su, kuma dan sun yi wata dabarar in suna daga waje ba za su iya rama abin da musulunci ya yi musu ba, amma bari su shigo daga ciki sai su yaƙe shi ta cikin gida. Domin shi Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul, abin da ya sa ya musulunta kuma ya ƙulla da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya ƙulla wa manzo Allah gaba a zuci. Mutanen Madina kafin zuwan Annabi duk sun haɗu sun yi sulhu, faɗace-faɗacen da ke tsakaninsu aka ce a tuba a daina, yanzu ma a fitar da shugaba ƙwaya ɗaya, kowa ya masa mubaya'a a zauna lafiya, a madadin da kowace unguwa da shugabanta, kowace kabila da shugabanta.
Sai aka ce duk an yadda, to waye shugaban? Sai aka ce shi Abdullahi dan Ubayy ai masa shugabanci. Bai fi saura sati ɗaya ko biyu a rantsar da shi ba sai annabi ya shigo. Sai magana ta ƙare. Manzo Allah yana dira Madina, duk mutanen Madina gaba ɗaya suka tare wa annabi suka yi masa mubaya'a. To wannan sai ba shi haushi. Ya tsaya yayi takaici, yayi bakin ciki, ya rasa ya zai ya rama. Sai ce to hanya ɗaya ce kawai zai bi ya rama. Bari ya shiga kamar ya yi imani da annabi amma ya rinƙa masa zagon ƙasa. Ya rinƙa masa zagon ƙasa. Har irin kirarin nan malamai suka ce yake wa annabi munafurci. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi huɗuba shine mai kirari, mai kaza, mai kaza. A ja baya ga ma'aikin Allah nan ga kaza, amma munafiki ne. Manufarsa shine duk wata dama da zai samu ne cutar da annabi ya bakanta masa ya masa zagon ƙasa, ita yake jira. To wannan yana daga cikin irin damammakin da ya samu din yayi ta yi. Can ya fesa waccan propaganda, gobe ya fesa waccan, jibi ya fesa waccan. In ba ku manta ba shine wanda ya wa Aisha sharri ya ce ta yi zina. Saboda ya tabbatar cewa taɓa Aisha taɓa annabi ne. Zai bakanta wa annabi rai, da haka sai ya faɗi wannan magana. Wanda inda musulman gaskiya ne, mai imanin gaskiya ne, kamata ya ko da gaske ne Aisha ta yi wannan abin ta ci albarkacin wa mijinta, a rufe maganar. Amma maganar babu daga inda ta samo asali, kawai shi ya fesa ta kuma ya yaɗa ta. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce yaquluna, zaka ji suna cewa la in raja'na ila al-madinati, in muka dawo zuwa ga Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, madaukaka sai sun fitar da makaskanta, yan gari sai sun kori baki. Yana nufin wai shine dan gari kuma shine maɗaukaki, annabi kuma da sahabbai su ne baki, su ne makaskanta. Ya faɗi wannan ne bayan an zo an gaya masa cewa ai mutanen Makka sun samu saɓani da mutanen Madina. Da haka shi yana ganin ya faɗi haka ne don ya goyi bayan mutanensa 'yan Madina, kuma a lokaci guda don ya ci mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai waɗanda suka yi hijira. To da haka ya ce shi abin da yake gani an yi irin abin nan da Larabawa suke faɗa a karin magana, sammin kalbaka ya akuluka, ka kiwata karanka ya ƙoshi ya cije ka, wal iyazu billah. Kaga wannan kalmar fa mugunyar kalma annabi ya gaya wa ita a fakaice, domin da ya ce kare ka kiwata shi kuma ya cije ka, wa yake nufi da kare? Kalmar tana da nauyi, karin magana ce, amma wa yake nufi shi da ita? Yana nufin ma'aiki da sahabbai. To shine daga nan munafukai ƴan uwansa sai suka goyi da bayansa. Amma wallahi la in raja'na ila al-madinati, ya ce na rantse da Allah in muka koma Madina, la yukhrijanna la'azzu minha al-azal, madaukaka sai sun fitar da makaskanta daga cikinta. Thumma qala liqaumihi, sannan ya tambayi mutanansa wanda suka kawo masa tsaigumin, munafukai ƴan dabarsa, ma za fa'altum bi anfusikum qad anzaltumuhum biladakum, me kuke jira da kawukanku, ku kuka ba su wajen zama a garinku, wa qasamtumuhum fi amwalikum, ku kuka rinka raba dukiyoyinku kuna ba su rabi. Amma wallahi law amsaktum anhum fadla at-ta'ami latahawwalu min indikum, ai da daga yanzu ma za ku daina ba su abinci, da kun isa ku horar da su, za su bar garinku. Fala tunfiqu alaihim, daga yau kar ku sake ba su ko sisi, hatta yanfaddu min hauli Muhammadin, har su gaji da yunwa su tarwatse daga gaban Muhammadu su ƙyale shi. Domin kamar yadda na gaya mana, irin su Abu Huraira sun tare a majalisar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su yi ba siyarwa. Idan sahabbai yan Madina suka yi abinci sai a kawo musu, idan wani ne zai yi kyauta ya kawo wa annabi, manzo Allah sai ya ɗauka ya ba su. Da wannan ne aka riƙe su, suke ci gaba da ilmantarwa, suke ci gaba da koyon ilimi dan su ma gaba su ilmantar. Yau ba zai taɓa yiwa ka ɗauki littafi na hadisi ka karanta hadisai 10 ba ka ci karo da na Abu Huraira ba, kuma irin wannan ne ya zaunar da shi. Abu Huraira ce sau da dama yunwa takan kada ni a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai su yi ta tsallaka ni su ɗauka bacci nake, ni ko ba bacci nake ba, yunwa ce ta kada ni, ba zan iya tashi in saurari karatun ba. Yace kuma ba zan iya buɗe baki in ce wani ya taimake ni ba, ba na iyawa. La yas'aluna nasa ilhafan, kamar yadda Allah ya musu shaida. Sai dai manzo Allah da ya kalle shi in ya gane yana cikin yunwa ya jigata, to sai manzo Allah ya masa wata karamci, ko dai ya ce a kawo a bashi, ko kuma ya haɗa shi da wani ɗan Madina ya ce je ka ba wa Abu Huraira abinci. Shi dai ya buɗe baki ya roƙa baya yi. Amma gashi yau Muna cin gajiyar ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kimsa a cikin zuciyarsa. Amma fa kafin ya samu ilimin ya kawo mana, ba ƙaramar azaba ya sha ba, ba ƙaramar wahala ya sha ba. To kaga da a ce wannan propaganda ta munafukai ta samu gindin zama tun a farko an karɓe ta, to da yau Abu Huraira ba mu san shi ba, bare mu san hadisansa, domin sanin hadisansa ne ya sa muka san shi, karanta hadisansa ne ya sa muka san shi. To kuma a yau a musulunci da za ka tsame hadisan Abu Huraira, akwai hukunce-hukuncen da da yawa al'umma musulmi ba za su san su ba, ba za su san su ba. Saboda manya-manyan sahabban da kake gani a wancan lokacin, duk da sun fi shi kusa da annabi, amma ta wannan ɓangaren shi Allah ya ga damar ya yi amfani da shi. In ka ce irin Abubakar, Abubakar ya fi kowa kusanci da annabi cikin sahabbai tun kafin annabta. To amma Abubakar Allah bai kaddara zai yi tsawon rai ba. Tsakanin Abubakar da manzo Allah bai fi wata 20 ba, ƙololuwa shekara 2. Annabi yana barin duniya shi ma ya bi shi. Kuma lokacin da annabi ya bar duniya akwai rigingimun shugabanci, akwai abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi bai gama ida su ba na wasu hukunce-hukunce. A wannan lokacin Abubakar ya zo, shin zai ji da wannan kammala waɗannan rigingimun ko da zaunawa ya karantar? Ba wai hadisai ne Abubakar bai da su ba, amma Abubakar hidindimin al'umma na shugabanci ba za su bar shi ya yi karantarwa ba. Kamar yau ne a ce kai ne gwamnan Kano, ko daktar digiri kake ɗauke da shi, ba za ka iya shiga aji kai lakcarin ba, saboda rigimar filaye ta ishe ka, rigimar ma'aikata kaza, rigimar 'yan kwangila, rigimar kaza ta ishe ka. Sai dai ko in ka gama ka koma aji, ko profesa ne kuwa kai. To irin haka zaka kwatanta da wancan yanayi da Sayyidina Abubakar ya samu kansa. Ba wai ilimin ne babu ba, amma hidimar shugabanci. Kuma Abubakar ɗan kasuwa ne, gawurtaccen ɗan kasuwa. Ko lokacin da aka yi masa halifanci, kwana ɗaya biyu bayan an rantsar da shi ya fita zai tafi kasuwa, mutane suka tare shi. Wannan ya zo daga ƙasa kaza zai ga shugaban ƙasa, wannan ya zo daga jiha kaza zai ga shugaban ƙasa, wannan daga lokal gamman kaza zai ga shugaban ƙasa, waccan ta kawo ƙaran mijinta, waɗannan sun zo a raba gadon babansu, wancan yana faɗa da maƙocinsa. Kuma Abubakar ya fita zai tafi kasuwa. Sahabbai suka ce ina za ka? Ya ce a to da kuna nufin dan kun naɗa ni shikenan in daina kula da dukiyata, wa zai ciyar min da iyalaina? Suka ce a a, ai yanzu hidimar ta wuce haka. A zauna a yi lissafi nawa kake tunanin samu kullum a rana in ka tafi kasuwa. Ce to gaskiya nakan samu kaza. Suka ce to mun yadda a rinka baka kazan, zauna ka kula da mutane. Wannan shine asalin inda aka samu aikin gwamnati. Aka tsare shi dan ya kula da hidimar al'umma ya battasa, shi kuma al'ummar ta hidimta masa. A yau wanda kake gani gwamnan ka ne ko ciyaman ɗinka ne ko kaza, da zai tafi sabgoginsa kila sai ya samu abin da baka tsammani. Lokacin da an tsare shi ya samar wa al'umma da tsari da zaman lafiya da haɗin kai da hidindimin al'umma, to dole al'ummar kuma ta yi masa me abin da zai kula da rayuwarsa mai kyau, a yi masa albashin da zai ɗauki nauyinsa, ya ɗau nauyin iyalansa, lafiyarsu, iliminsu, tsaronsu da komai da komai. Domin sai ya samu wannan ne sannan ita ma al'umma za ta samu me nata kulawar ta ɓangarensa. To da haka Abu Huraira shi kuwa duk a wannan lokacin waɗannan hidindimin duk Allah bai ɗora masa ba. Hasali shi kwata-kwata ƙin aure ma ya yi, ba dan ya rasa mai son sa ba, ba dan ba shi da kuɗin da zai biya sadaki ba, a'a, dan dai ya tsaya ya ilimi, dan shi ma ya ilmantar. Shi yasa a ƙanƙanin lokaci ya tara ilimi mai yawa, ƙwazansa da kuma addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya masa cewa Allah Maɗaukakin sarki duk abin da Abu Huraira ya haddace Allah kar ka bari ya manta. Abu Huraira ya ce tun daga nan ban sake manta wata kalma da na ji daga bakin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. To da haka dai munafukai suka ce a hana irin waɗannan taimako, a hana musu tallafi, a hana musu sadaka da kyauta har su watse su bar annabin. To in sun watse sun bar annabi, kaga ba su ka cutar ba, farko annabin ka cutar. Cutarwa kuma za ta kai har ga Allah, domin shi Allah ya turo annabansa ne don su karantar. Idan ka kori almajiran, malamin wa zai karanta? To kaga kenan aikin da Allah ya ce a yi ba za a samu damar yi ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ardi walakinnal munafiqina la yafqahun. Nan kuma ya ce walillahi al-izzatu wa lirasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamuna.
Da haka ya ce fala tunfiqu alaihim hatta yanfaddu min hawli Muhammadin. Mala ya ce fa sami zalika Zaid ibn Arqama. Zaid dan Arqam ya ji wannan magana lokacin da Abdullahi dan Ubayyu dan Salul yake faɗatta da shi da abokansa munafikai. Fa balagahu li rasulillahi ko fa ballagahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai je ya kai wa annabi labarin cewa ga abin da na ji munafikai suna faɗa a bayan fage. Abin da muka faɗa muke sake faɗa, inda manzo Allah ya san gaibu sai an kawo masa labari, da shikenan ya ji. Yanzu Allah za ka yi magana ka ce bai ji ba? Allah ta yi qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Allah shi komai ya sani. Ka faɗa abu a zuciyarka ko ka fito ka faɗa a bakinka ma kunnenka bai ji ba, shi Allah ya ji. Baya buƙatar sai ka faɗa. Sai dai dan iko da ganin dama yake sa ka faɗi wani abin a fili. Yanzu dukkan wani wanda yake da buƙata kan ya ce Allah yi min kaza, Allah ya fi shi sanin buƙatarsa. To amma Allah kuma duk da haka ya ce ka roƙe shi, ka furta buƙatar, wannan kuma isa ce. Isa ce. Walillahi almasalul a'la. Allah ya fi gaban a matsalta shi da kowa. Amma yanzu ka gwada ka gani, kai ne ka san yaronka yana da buƙatar wani abu, sai ya ƙi ya gaya ma, sai ka bashi? Me za ka ɗauka? Girman kai yake ma, wai shi ya fi ƙarfin ya roƙa, sai ka rabu da shi. Wannan shine kawai abin da yasa Allah ya ce mu roƙe shi, mu faɗa, amma tun kan mu faɗa ya sani. Da yawan mu za ku gani wata buƙatar ba sai ka faɗa ba sai ka ga Allah ya biya, dan ya tabbatar maka da me ya san kana da ita. Amma wata sai bakka sai ka faɗa dan isar ta yi aiki, kai kuma ka kaskanta. Kai ka yi hakan a matsayin bauta ka samu lada, shi kuma ya nuna maka shi ne mai isa, ka nema kuma ya baka, subhanahu wa ta'ala. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bai san abin da munafikai suka faɗa a bayan idansa ba, sai da aka kawo masa labari. Zaidu dan Arqam ya ce ni ne na zo na gaya wa annabi cewa ga abin da na ji munafikai suna faɗa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li Abdullahi, ga shi Abdullahi da aka zo aka gaya masa cewa ga abin da yake faɗa a bayan ido, sai ce a anta sahibul kalamin ladhi balagani anka, kai ne wanda ka faɗi maganar da aka ce min ka faɗa? Fa halafa annahu ma qala shay'an, ya rantsa ya ce wallahi shi bai faɗa ba. Ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu. Ubangiji ya ce daman haka suke, in suka faɗi magana aka tutse su kuma suna iya rantsewa da Allah su ce ba su faɗa ba. To a nan ma da ya rantsewa annabi sai annabi ya yadda. Inda annabi ya san gaibu sai ce ƙarya kake, ina kallo a zuciyarka ka faɗa, ka faɗa. To da haka dai wannan duk dalilai ne masu tarin yawa, sun fi shurin masaki. Inda lissafawa muke daga lokacin da muka fara maganar annabi ya san gaibu ko bai santa ba a yan kwanakin nan, kila yanzu da mun tara dalili ya kai 100, dalili ya kai 100. Kuma duk sahabban da suka faɗi hakan suka nuna haka, bayan fatilin ayoyi na Qur'ani da Allah yake nuna ba wanda ya san gaibu sai shi, bayan shi kansa annabin da ya ta faɗa ba wanda ya san gaibu sai Allah, bayan karin maganar da Bahaushe yake cewa sanin gaibu sai Allah, duk ire-iren waɗannan dalilan, kuma ba wanda a cikin waɗannan sahabban bai fi ni, bai fi ka, bai fi mu sanin girman annabi ba. Ina fata an gane. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce shin ka faɗi maganar da aka ce min ka faɗa? Kaga adalci kenan ko? Fa halafa annahu ma qala shay'an wa ankara, ya rantse cewa shi bai faɗa ba, ya musu. Fa afdahahu Allah, to amma Allah sai tona asirinsa, wanda shi masanin gaibi ne, ya kunyata shi. To abin da Allah madaukakin sarki ya fara kunyata shi da shi shine, shi duk da munafiki ne, amma Allah ya sa yana da wani ɗa, shi kuma muminin gaske ne. Kuma yaron shine Abdullahi ibn Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Da ya ji labari ga abin da babansa yake faɗa game da annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai mahaifinsa ya ce da annabi baƙo ba ɗan Madina ba ne, kuma su ‘yan gari ne sai sun kori baƙo. To sai sauri ya sha kan baban nasa, ya riga shi zuwa ƙofar Madina, ya zara takobi, ya ce to yau kai ne baƙo, annabi shine ɗan gari, kai ne ba za ka shiga Madina ba, wallahi manzo Allah ko Madina tasa ce.
To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dan karamci da ya ji labari sai ya ce a je a ce wa ɗan ya kyala uban ya shiga, shi ya ci arzikinsa. To akwai kaskancin da ya kai wannan? Kana takamar kai ne ɗan gari, ɗanka ya ce baka isa ba, wanda ka kai wa gorin garin shi kuma sai da izininsa za ka shiga garin. Ai babu kaskancin da Allah zai maka a dai wannan mas'alar sama da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce ƙasa ta annabi ce, ƙasa ta Allah ce, ƙasa ta dukkanin mumini ce. To kaga wannan ya nuna mana daga nan aka fara samo gorin gari cewa ba ɗan gari ba ne. In dai mutum mumini ne ko ina nasa ne, domin ko ina na Allah ne. Shi kuma Allah ba abin da ya ƙasa don a yi a kanta sama da ibadarsa. An gane ko? Qul ya ibadiyal ladhina amanu taqu rabbakum inna ardi wasi'a. Daka ƙasar Allah mai yalwa ce kuma yayi ta ne dan masu bauta a gare shi. Al-Imam Ibn Kasir yake cewa rawa Abu Bakr al-Baihaqi an Amr ibn Dinar sami'tu Jabir ibn Abdullah yaqulu kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi ghazatin. Jabir ya ce mun kasance tare da Annabi a wani yaƙi, shine yaƙin da malam ya faɗa, ghazwatu Banil Mustalaqi. Fakasa rajulun minal muhajirin rajulan minal ansari, sai cacan baki ta kaure tsakanin wani mutum ɗan Madina da wani mutum ɗan Makka. To shi ɗan Makkan sai ya mari ɗan Madina. Faqala al ansariyu, sai shi ɗan Madinan ya ɗaga murya ya ce ya lal ansar, ya ku ƴan uwana mutanen Madina, ku kawo min ɗauki. Faqala al muhajiri, sai shi ma ɗan Makkan ya ɗaga baki ya ce ya lal muhajirin, ni ma ƴan uwana ƴan Makka ku kawo min ɗauki. Ma'ana ka fara da'awa irin ta jahiliya, raba tsakanin ƙabila da ƙabila, ba magana addini. Addini ne kaɗai yake bambanta mutane, amma in ba addini ba duk ɗaya ne. Yanzu da musulmin Bayarabe, da musulmin Inyamuri, da musulmin Bahaushe, da musulmin Bafulatani, da musulmin Kanuri duk ɗaya ne, saboda dukkaninsu me musulmi ne. Almuslimu akhul muslim, innamal mu'minuna ikhwa. To in aka yi wannan da'awar ba a yi laifi ba, musulmi musulmi. Amma da zarar ka ce Bahaushe daban, Bafulatani daban, Kanuri daban, Bayarabe daban, Inyamuri daban, kawai ai maganar kabila ba maganar addini, to ka koma maguzanci. Wannan shine abin da Allah bai yarda da shi ba, manzon Allah bai yarda da shi ba. Mutane ba su da bambanci in ta fuskar kabila ne, in ta fuskar addini ne, in ta fuskar kabila ne kai duk ɗaya suke, domin kullukum min Adam wa Adam min turab. Bambancin sai ta fuskar me? Addini. Addini shi yake bambanta mutane, amma kabila ba wata kabila da tafi wata. In ka bi kowace kabila asalinta Annabi Adamu ne. In ka bi kowane ɗan adam asalinsa Annabi Adamu ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha, mu muka halicce ku dukanku daga namiji ɗaya daga mace ɗaya. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, kuma muka sanya ku dangi dangi, kabilu kabilu. Sai Allah ya ce li ta'arafu, kawai dan ku saba da juna ne, dan ku saba da al'adun juna ne, dan ku ci moriyar juna ne, amma ba dan ku zo ku rarraba kanku ku yi fada akan wannan ba. Ina fata an gane. To wannan da'awar cewa ya ƴan Madina ya ƴan Makka, wannan maguzanci ne. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi fada akan ta. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balu da'awal jahiliyya, yaya nake jin kira irin na jahiliya na maguzanci? Da uha fa innaha muntina, ku daina wannan da'awa, doyi ce, doyi ne da ita. Ana abu ne wanda yake mara kyau, bai da daɗi, bai da asali, mummuna ne. Ina masu cewa yau Hausawa daban, Fulani daban. An ƙirƙiri shafuffuka na Facebook, shafuffuka a kafafen sadarwa, Bafulatani ya zagi Bahaushe, Bahaushe ya zagi Bafulatani. Irin wannan dai da'awa ce, da uha fa innaha muntina. Shi yasa zaka ga masu hankali da tunani a dukkan ɓangarorin zaka ga suna tsawatar da junansu. Domin su masu da'awar sai Bahaushe ko masu da'awar sai Bafulatani, su a wajensu duk Bahaushe ko ba ma guje ne ko ma wane ne shine dan uwanka. Amma duk musuluncin Bafulatani, duk musuluncin Bayarabe, duk musuluncin Inyamuri, su ba ruwansu, ba addinin ne a gabansu ba, su dai kabilanci. Wannan kuma maganar banza ce. Bahaushe ce ba a raba hanta da jini, baka isa baka ware tsakanin Bahaushe da Bafulatani, asalinsu Kabila ce daban-daban, amma zamantakewa da auratayya da addini ya markaɗe su, ya mai da su ɗaya. Kamar yadda akwai da yawa daga cikin kabilun Larabawan da su ma haka suka koma yanzu, baka isa ka ware ɗaya daga cikin ɗaya ba. Yanzu Ausu da Khazraj, da wuya ne kaza an ce Ausu kaɗai, Khazraj kaɗai, kamar Bahaushe ɗaya da Bafulatani, dole sai a ce Ausu wal Khazraj. Sun ma so su zama ɗaya, sun zama masu tagwayen suna kamar Bahaushe da Bafulatani. To amma wannan ba shine abin damuwa ba, addini shine gaba da komai. Idan yau kai musulmi ne, ba Quraishi in ba musulmi ba ne bai kai ka daraja a wajen Allah ba. Kaga dai ba Quraishi shine kabilar da Annabi ya fito a cikin ta. To amma ba kabilar ce abin kallo ba, addinin ne. Yau Hausawa nawa ne suka fi Abu Lahab? Abu Lahab ba Quraishan dangi ne, dan Abdul Muttalib ne, Banu Hashim ne, baffan manzo Allah ne, amma Allah da kansa ya tsine masa. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, har zuwa ƙarshe. Kuma duk lokacin da zaka yi da'awa dan ka rusa wannan mummunan aƙida, to in baka yi wasa ba, kai ma in Bahaushe ne sai a ce kai ma ba Bahaushe ba ne, an gane ƙarya ne, jinin Fulani ne. Haka suke faɗa. Ka dawo kana ƙaryata kanka da kanka saboda son zuciyarka. Ɗan ƙabilar taka ma za ka yaƙi da shi saboda bai yarda da sakarcin da ka zo da shi ba. A wani ƙaulin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wata ruwayar ta yi a jahiliyatun wa ana baina azhurikum, yanzu maguzanci za ku dawo da shi bayan gani a cikin ku. Kawai wani ya ce mutanen Madina, wani ya ce mutanen Makka. Manzo Allah ya ce yanzu jahiliya za ku yi ina cikin ku. To yadda za ka gane jiya ce take maimaita kanta a yanzu a cikin masu da'awar wannan Hausa Hausa, sai Bahaushe sai Bahaushe, akwai wanda ƙoƙarinsa kullum ya nuna ai maguzanci ma ba laifi ba ne. Ni na ji wani audio da kunne na, ai yana daga cikin abin da ake raina wa Hausawa hankali da shi, da Bahaushe ya zabura sai a ce to ai asalin ka fa maguje ne. To ku daina jin tsoron a ce da ku maguzawa. To ku ya sun musulunta a ce da su maguzawa? Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Da kana cin mushe, yanzu ka dawo kana cin yanka, amma a ce ka a mai da kai baya ka ce ba damuwa. Da kana tafiya tsirara baka san rufe tsaraici ba, yanzu Allah ya suturta ka, ka san me tsaraici, ka shiga rigar sutura ta imani, amma a ce da kai koma jiya kuma ka ce ba za ka jawo shi ba, to sai dai mahaukaci za ka zama. Amma matuƙar kana da hankalinka ka ci gaba, ba za ka so ka koma me baya ba. Cikin mugunyar abin da na ji mai yaɗa wannan abin yana yi shine ai ku kwantar da hankalinku, lokacin da iyayenku suke maguzanci ma, wal iyazu billah, annabi ma da danginsa maguzawa ne a lokacin. Ai lokacin mutanen Makka ma maguzanci suke, da haka ba matsala kuma dan to mutanen Makkan yanzu su suna so a tuna musu da wannan bakin tarihin. Amma kai saboda baka da hankali ko baki da hankali kike so ki dawo da iyayenki wannan tarihin? Ko iyayenki yanzu ba za su so a faɗi wannan a cikin tarihinsu ba. A ce suna hawa dala tsirara, ko suna hawa Goron Dutse tsirara, ko suna shiga daji tsirara, ko suna shan jini, ko suna bautar rana, ko suna bautar wuta, ko suna yaƙin ƙare dangi junansu, ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, amma ana kashe juna. Duk wannan fa shine maguzancin, shine musulunci ya zo ya hana mu, ya wayar mana da kai, ya nuna mana abin bauta Allah ne ɗaya, ya suturta mu, ya ba mu tufafi na zahiri da na baɗini, na tsoron Allah da na suturce al'aura. Wannan shine fa maguzancin, shine fa abin da ake yi a da. Musulunci ya zo ya yaƙi wannan, ya kawar da shi. Kuma sai a ce a koma. Ubangiji ya ce wala takunu kallati naqadar ghazlaha min ba'di quwwatin ankafa. Kar ku ya kanku da kanku asara, ku tufka ku warware. Wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Kar kun yi gaba ku ce za ku koma baya, kun yi asara, babu riba. Yayi ba maganar aqida, ba maganar addini ba. Kana yaro dan shekara 5, yanzu ka girma, ka mallaki hankalinka da matarka da 'ya'yanka da rufin asirinka, yanzu a ce da kai to yanzu za a mai da kai ka koma yaro mai shan nono, zaka so? Duk da yanzu ɗawainiya ce ta hau kanka ta girma da iyali da sauransu, amma gwanda ita a ce ka koma yaro fa mai tura taya tsirara. Wannan shine misali a hankalce kenan. To da haka dai manzo Allah ya yaki wannan mummunar da'awa da Abdullahi dan Ubay dan Salul ya zo da ita.
Wa qala Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Abdullah dan Ubay dan Salul ya ce, wa qad fa'alu, shin abin da aka ce sun aikatan sun aikata? Wai mutanen Makka, ɗaya daga cikin su ya daki dan Madina. Wallahi la in raja'ana ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. Qala Jabir, Jabir ya ce, wa kana al-ansaru bil Madinati aktharu min al-muhajirin, domin mutanen Makka a wannan lokaci, mutanen Madina sun fi mutanen Makka. Hina qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi ya zo. Thumma kasura al-muhajiruna ba'da zalika, daga baya ne a hankali a hankali mutanen Makka suka rinka tattaruwa a Madina, su ma suka yawa. Faqala Umaru, sai Umar ya ce da annabi, da'ani adribu unqa hadha al-munafiq, ya ma'aikin Allah, ƙyale ni in sare wuyan wannan munafiki da ya gaya maka wannan bakar magana. Kaga wannan yana nuna maka kishi na Umar da sanin girma da martaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai da'awar da yanzu ake yadawa cewa ai annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce ba in an zage shi a kashe mutum. Eh, muƙaddara annabi bai ce ba, to kai kuma sai a zage shi ka ƙyale? In aka zage shi sai ka ƙyale, ya nuna kenan kana son sa ko baka son sa? Kuma daman babba zai ce an taba shi ka taba? Ai sai dai kai hankalinka, in kana da hankali, ka ɗau karama masa. Ballantana ƙarya ne duk wanda ya ce maka wai annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa in an zage shi a kashe mutum ba. Ai Qur'ani ma ya faɗa. Ubangiji ya ce, la illam yantahi almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun wal murjifuna fil Madinati lanughriyannaka bihim thumma la yujawirunaka fiha illa qalila mal'unina aina ma suqifu ukhidhu wa qutilu taqtila sunnatallahi allati qad khalat min qabl wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. Allah ya ce in munafikai ba su daina ba, masu zagin Allah, masu zagin manzon Allah da sunan addini, lanughriyannaka bihim, wallahi sai mun cuna ka akan su. Wata rana dare ɗaya za mu sa ka faɗa musu. Thumma la yujawirunaka fiha illa qalila, kuma ba za mu sake barin su zauna tare da kai a Madina ba sai na ɗan lokaci kankani. Sai Allah ya ce mal'uni na tsinannu, aina ma su kifu, duk inda kuka kama su, ukhizu, ku riƙe su, wa qutilu taqtila, ku yi musu kisan gilla. Sai Allah ya ce sunnatallahi allati qad khalat min qabl, haka tsarin Allah yake tun a da. Kuma ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za kuma ka samu sauyi ba a bisa ga wannan tsari na Allah har a nade ƙasa. Ba wai mutane ba, ko dabbobi in ka zagi annabi ba za su ƙyale ka ba. Akwai kafiran da da yawa suka zagi annabi, ba mutane ne suka ɗau fansa a kansu ba, dabbobi ne suka kashe su. Akwai wani kafiri a Makka da yake zagin annabi, yake cin mutuncinsa. Manzo Allah ya ɗaga hannu ya ce, Allah ka haɗa shi da wani kare daga cikin karnukanka. Masu hankali cikin kafiran Makka duk lokacin suna kafirai fa, ba su yarda da annabin ba, amma tun daga nan ba sa zama da shi. Da sun zauna da shi a majalisa ɗan minti ɗaya sai su sulale. Suka ce saboda Muhammadu ya masa baki, Muhammadu in yayi baki, bakin ci yake. Amma Allah da yake so ya nuna musu gaskiyar annabi da mutuncinsa da ƙimarsa, sai Allah ya ƙyale shi. Sai da aka ɗau tsawon lokaci, ya ɗauka an manta, ya ɗauka ya ci banza, har ma sun fara sakar jiki da shi, suna yawo da shi. Wata rana kawai suka yi tafiyar fatauci cikin daji, sai da aka bari sun shiga tsakiyar daji, ba gida gaba ba gida baya, kawai sai aka ji kukan zaki. Kowa sai ya tsorata. To ka gudu ma ka je ina? Ai kawai kai saranda ya zo ya cimma. Zakin nan ya fito ya girgiza, suna kallonsa. Duk aka faɗi ƙasa. Zakin nan ya zo ya rinka tsallake mutane, yana tsallake mutane, bai taɓa kowa ba, sai da ya zo kansa da ya cafe shi sai ya dawa da shi. Suka ce wallahi wannan maganar da Muhammad ya faɗa ce a kansa ta biyo shi, ta biyo shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila as-sama thumma liyaqta falyanzur hal yudhibanna kayduhu ma yaghib. Ga sahabbai nan da yawa da manzo Allah ya ce wa zai mun maganin wani wanda ya damu annabi da zage-zage. Akwai Ka'ab ibn al-Ashraf, ba Yahude ne mai kuɗi, yake da tim na NDJ, samari da 'yan mata a Madina, suna yin waƙa a dandali, kuma ba abin da suke a waƙoƙin sai zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbansa, wa zai mun maganin sa? Cutarwarsa ta ishe ni. Waƙa yara da manya duk sun ɗauki waƙar ana yi. Wani ba da nufin zagin ba ma sai ka je yana rera waƙar. Muhammadu bin Maslama Ya ce ya ma'aikin Allah, ƙyale ni da shi. Ya saɗaɗa, ya saɗaɗa, ya je cikin dare ya yanka shi. Garin ya tsallako daga katangar gidan ya dawo, kafarsa ta kare. Da jan gindi ya zo gaban Annabi, ya cika operation ɗin amma ya kare. Annabi ya ce ina wajen kare? Ya nuna masa, ya shafe shi, ya tashi. Kuma wannan ma duk Annabi bai ce a kashe shi ba. Ga Ibnu Khatal, Abdul Uzza Ibnu Khatal, yana cikin waɗanda la ranar da Annabi ya shiga fatuhu Makka, Annabi ya ce a kashe shi ko ina aka gan shi. Saboda shi ma ya musulunta ne, daga baya sai ya ridda, sai ya dawo Maka, shi ma sai ya tim ɗin NDJ, ‘yan mata da samari suna waƙa suna zagin Annabi. Ya ɗauka ba Annabi ba zai taɓa kawowa gare shi ba. Kawai sai aka zo garin da yake takama da shi, Makka, sai aka ci ta da yaƙi. Manzo Allah ya fatuhu Makka, ya shigo garin Makka, ya tabbatar abin da ya yi mummunan aiki ne. Sai je wannan rigar da ake sawa Ka'aba, sai je makalkale da ita. Sahabbai suka zo suka gaya wa Annabi, mutumin nan fa da ya daɗe yana cin mutuncinka, yana zagin ka, yau mun samu dama a kansa, amma yana nan ya makale da rigar Ka'aba, amma an masa ƙofar rago, ba a dai taɓa shi ba, shi kuma bai sake ba. Manzo Allah ya ce ku je ku raɗe shi. Haka aka je aka kashe shi. Yana cin waɗanda aka kashe a ranar Fatuhu Makka, kuma laifinsa kenan. To sannan Ka'ab ibn Zuhair, Ka'ab ibn Zuhair ibn Abi Sulma, wai menene dalilin da yasa Ka'abu yayi waƙar Banat Su'adu? Ka'abu shi ma dai yake zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko kai bai musulunta ba, dan uwansa ne Bujair ibn Zuhair ibn Abi Sulma ya musulunta, shi kuma mawaki ne, amma ba waƙar da yake sai ta zagin Annabi. Wata rana ana zaune ana majalisar Annabi, ana tattaunawa, sahabbai suna kawo labari abubuwan da suke faruwa a gari. Sai aka ce ai ga Ka'abu can ba abin da yake yi yanzu, waƙoƙinsa gaba ɗaya sun koma sai zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce idan an gan shi ko da rai ko ba rai a kawo masa shi. To shine dan uwansa Bujairu ya rubuta masa wasiƙa a ɓoye ya tura masa, ya ce to wallahi na ji a gaban ido na manzo Allah ya ce a kawo ka da rai ko ba rai, da ka san inda za ka yi, kuma na tabbatar ba wata ƙasa da za ta ɓoye ka, ba wata mafaka da za ka shiga ka ɓoye, sai Allah ya tona maka asiri. Da ka shawara ɗaya nake baka, shi Annabi yana karɓar afuwa da yafiya, ka san yadda za ka yi ka kawo kanka. To shine ya shiga irin ta Larabawan ƙauye, ya yi ninja, ya rufe fuskarsa, ba a gane shi ba, ya shigo garin Madina. Yana shigowa garin Madina ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Sai da ya keɓanta da Abubakar ya buɗe masa fuskarsa ya ce ni ne ne. Ya ce to amma tuba na zo, tsoro nake kar kafin gari ya waye wani ya ji na zo, ba za a bari in haɗu da Annabi ba, bige ni za a yi. In ba a bigewar yayi haka. Abubakar ya ce da shi to kar ka yadda irin su Umar su ganka, dan ba za su saurari wannan labarin ba. Ya ce shawarar da nake baka, ci gaba da rufe idonka a haka, kuma abin da za ka yi ka je masallacin Annabi ka kwana, kuma ka zauna a sahun gaba, kar ka yadda ya ganka sai an idar da sallah. Haka yi wannan dabarar. Annabi yana idar da sallar asuba ya juro, kawai sai ya buɗe fuskar sai ya rukunkumi manzo Allah ya tuba. To shine yayi waƙoƙi na tuba, nubbi'tu anna Rasulallahi aw adani wal afu inda rasulillahi maqbulu. Yace labari ya ishe mun cewa Annabi ya ce a kawo ni da rai ko bayan rai, to ni ko na san ma'aikin Allah mai karɓar yafiya ne. Yayyabo ya nemi afuwa, manzo Allah ya ƙyale shi. Sai daga baya sahabbai suka gane. Sai manzo Allah ya ce ya kuka ƙyale shi ya zo? Suka ce kashi ha ma'aikin Allah, ai ba mu san shi ba ne. To amma me yasa ba kai mana sigina mun bige shi ba? Yace a ya ce ai ba annabin da yake sigina, su annabawa ba sa sigina, in za su yi abu yi suke, in ba za su yi ba ba za su yi ba. Ma kana li nabiyyin an takuna lahu kha'inatul a'yun, ba zai yi annabi ya sigina ba, shi annabi in zai yi zai, in ba zai ba ba zai ba. To sai Allah ya cece shi da wannan. Inda ba a bugewa me zai kawo shi neman tuba? Da haka dai wata da'awa mummuna wacce take so ta saryar da mutunci da kima da martaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai annabi bai taba cewa a kashe wani ba dan ya zage shi. Manzo Allah mai afuwa ne, mai yafiya ne.
To amma yanzu da babu shi, shikenan sai mutuncinsa ya salwanta? Ba zai salwanta ba. In ma kai ba za ka yi ba, Allah zai yi da kansa. Kuma da wannan za ka gane, yanzu da aka ce Dr. Idris ya zaki annabi ko ya ci mutuncin annabi, inda gaske ne wallahi ba zai fito ba, wallahi ba zai fito ba, ba zai fito ba. Saboda wannan laifin ba na mutane ba ne, ba mutane ke yafe shi ba, ba zai fito ba. Kuma ka tsaya ka zuba ido ka gani, wallahi inda gaskiya zagi annabin Allah ba zai ƙyale shi ba. Saboda wannan laifin ba laifi ba ne wanda ake yafe shi, ba laifi ba ne wanda ake ci a sha ruwa a kwanta lafiya. Domin Allah ya riga ya alkawari, inna shani aka huwal abtar. Duk wanda ya ja da kai sai na yanke bayansa, sai na wulaƙanta shi, sai na kaskanta shi. In ya fi kowa dangi sai na wulaƙanta shi, kuma danginsa da kansu za su hukunta shi in dai suna da imani. In ya fi kowa ɗaurin gindi saboda masu mulki suna tare da shi, wallahi Allah ba zai ƙyale shi ba. Kuma ka rubuta wannan ka aje, in dai muna raye, duk wanda aka ce ko da wasa ya zagi annabi, inda gaske ya zagan ne, to sai Allah ya hukunta shi a wannan duniya, ba sai an je ko ina ba. In kwa sharri aka yi masa, to Allah zai wanke shi, Allah zai wanke shi. Kuma a lokaci guda, duk da mun ce hukuncin wanda ya zagi annabi shine kisa, amma ba a hannun ɗaiɗaikun mutane fa abin yake ba, a hannun hukuma yake. Saboda gudun me? Sharri. Son zuciyar mutane yau yayi yawa. Yanzu nan wannan sai ya ce maka ka zagi annabi. Yanzu mu nan duk ƴan izala makiyan annabi ne a wajen wasu. Duk wannan karatun da muke da a cikin ƙiyayyen ne. Shi yasa manzo Allah da kansa ya ce law dan nasu bid'awahum, da a ce duk abin da mutane suka faɗa kawai sai a ce haka ne. Yace ladda arijalun dima'a qaumin wa amwalahum, da wasu rana tsaka kawai za su zo su ce duk kuɗin su naka, duk kuɗin ka nasu ne, su ce ka kashe musu dan uwa dan a kashe ka. Sai manzo Allah ya ba mu ka'ida ya ce lakinil bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Duk mutumin da ya zo ya faɗi abu ya ce kaza ne, to sai an ce kawo hujja, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wanda kai ce ba haka ba ne, sai a ce to kai kuma rantse. To abin da muka ce mu ba ca muka yi a saki Dr. Idris ba, ca muka yi a yi masa adalci yadda aka yi wa nagarin nan adalci. A zo da Dr. Idris, a zo da malamai, kowa ya kawo hujjojinsa da dalilansa. Kai ka ce ya zagi annabi, ga hujja. Shi ya ce bai zaga ba, ga hujja. Shi kenan, an gama adalci. Duk abin da ya tabbata a yi hukunci a kai. Amma wani sai kaga saboda son zuciya sai ce ai nagarin nan ma ai kungiyanci aka yi. Yanzu akwai adalcin da za a yi masa saboda abin da aka yi masa? Ya zo da littattafai 500 ya kasa buɗe ko ɗaya. Akwai adalcin da ya wuce wannan? A kai shi kotu shekara guda wata 12 ko? Ko wata 6, wata wajen 18 ko? Da littattafansa da komai ba a hana shi ba. Wani littafin ma ya ce ba yi da shi, a ce gwamnati sai masa. Duk wannan kuna ganin an Allah ya yi haka kawai saboda son zuciya wasu? Allah ya yi haka saboda son zuciya wasu? To wannan ba komai ba ne, mutuncin annabi ne Allah yake tsarewa. Wanda kuma ya ce duk zai ja da haka, to ga fili ga mai doki, ga fili ga mai doki. Na ji wani daga Bauchi yana hayaniya yana kururuwa, su ma wallahi za su yi zanga-zanga mai zafi sai an sake shi. Ku sake shi ma kai mana. In ka sake shi wa ka cuta? Baka cuci kowa ba. Sake shi ka gani, Allah da ya daure shi shin zai sake shi? Allah ne ya daure shi ko mutum? In baka sani ba ka zo a gaya maka, a Kano ɗan dangi ne, yana da mabiya a Kano, yana da kaza, yana da kaza. Balma gwamnatin da ta ɗaure shi ko aka yi hukuncin lokacinsa yanzu babu ita. Gwamnatin da take yanzu yana jin gwamnatinsa ce, tasa ce, ko ba haka ba? Ɗan ɗan uwansa ne, da shi da uban yaron uwarsa ɗaya ubansu ɗaya. Ya fito ya faɗa ya ce duk ranar da aka samu gwamnati za a ɗauko shi a doki. To wadi ya hana wannan? Mutum ne ya hana wannan? To al'amarin Allah ba wasa ba ne ba. Kuma wallahi kamar yadda na sha faɗa wannan zan Nana ta dama ce Allah yake bashi ya tuba.
Ai ya gwada tuba tun ana abin ya dawo yayi me? Zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zadu kufra. Yana ganin dabararsa za ta fitar da shi. Dabara ɗaya ce, Allah kai wa laifi, nemi ya yafe maka tsakaninka da shi da gaske. Amma ka ce malam wani babu, malam wani babu, tunda aka fara shari'an nan yadda zaka gane inda hujja in ba hujja, kullum fa mabiyan ne suke guduwa, suke guduwa, masu kariyan ne suke dawo suna cewa a'a. Gaya lauya nawa aka yi muna yara, ci ɗaya canja gola, wasan bi da sisi, lauya nawa aka canja a wannan shari'a? Mutunci manzo Allah ba wasa ba ne. Da haka Umar dan Khattab ya ce ƙyale ni in sare kan wannan munafiki. Yace da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da'ani adribu unqa hadha almunafiq. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da shi, da'ahu, ƙyale shi, la yatahaddasu an-nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, kada waɗanda ba su sani ba su je suna cewa Muhammad yana kashe sahabbansa, domin kai shi munafiki daga nesa ane masa kallon dan cikin gida, amma ko ba dan cikin gidan ba ne ba. Da yawan munafikai a yau wanda suke sukan musulunci, suke zagon ƙasa ga musulunci, kafirai kallon su suke a matsayin me? Musulmi. Kai ma idan ka ce kafirai ne sai a ce ka kafirta musulmi, amma munafikai ba musulmi ba ne ba, ba musulmi ba ne ba, saboda su ba abin da suke so su lalata irin musuluncin, ba abin da ya tsaya musu a wuya irin musuluncin, ba abin da suke jin haushinsa irin me? Musuluncin. To wannan shi yake nuna kai musulmin ne. To da haka wannan wata siyasa ce ta zamantakewa. Manzo Allah ya ce da Umar a lokacin, kar ka kashe shi, waɗanda ba su sani ba sai su ɗauka ɗan cikin mu ne kuma muna kashe junanmu. Wa zakara Ikrimatu wa ibn Zaid wa ghayruhuma anna an-nasa, Ikrima da Ibn Zaid da waninsu suka ambata cewa mutane lamma qafalu raji'ina ila al-Madina, yayin da suka tunkaro suna masu komowa daga Madina, wa qafa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, sai dan shi wannan Abdullahi dan Ubay dan Salul ya tsaya ala babil Madinati, a ƙofar Madina, wastalla saifahu, ya zara takobinsa, fa ja'ala an-nasu yamuruna alaihi, kowa sai ya zo ya gan shi ya zare takobi a tsaye. Falamma jaa abuhu, da babansa ya zo Abdullahi ibn Ubay, Abdullahi dan Ubay, qala lahu ibnuhu, sai dan nasa ya ce da shi, wara aka, koma da baya, koma da baya. Fa qala malaka wailak, ya ce da ɗansa, me yake damun ka, kai canka? Fa qala, sai ya ce, wallahi la tajuzu min hahuna hatta ya'zana laka rasulullah, wallahi baka isa ka wuce wannan ƙofar ba, in kaga ka shiga Madina sai dai in annabi ne ya ce in ƙyale ka. Fa innahu al-azizu, domin annabi shine mabuwayi, wa anta zalilu, kai ne makaskanci. Falamma jaa rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, bayan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, wa kana inna ma yasiru saqa, kuma shi dama annabi yana yin tafiya ne a baya a baya, idan ya san akwai matsala a baya sai ya ce sahabbai su yo gaba, shi ya taho daga baya. Fashaka ilaihi Abdullahi ibn Ubay ibnahu, sai shi munafikin da ya zagi annabin a bayan idansa aka je aka gaya masa, kuma sai ya dawo wajen annabin yake neman alfarma a sa ɗansa ya ƙyale shi. Faqala ibnuhu Abdullah, sai ɗansa Abdullahi ya ce, wallahi ya rasulullahi la yadkhuluha hatta ta'adhana lahu, ya ce na rantsa ya ma'aikin Allah ba zai shiga Madina ba sai dai in kai kace in bar shi ya shiga. Fa azina lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai kuma manzo Allah cikin alfarmarsa da karamcinsa ya ce da ɗan ƙyale shi ya shiga. Faqala, sai ya ce, amma idza azina laka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fajuzil ana, to ko tunda annabi ya maka izini yanzu zo ka wuce. To da ka kaga la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal, wannan shine sababinta, kuma wannan shine abin da ya faru bayan ta. Ubangiji ya ce walillahi al-izzatu, izza buwaya da ɗaukaka ta Allah ce, kamar yadda ya ce man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Wali rasulihi, haka isa da buwaya ta manzan Allah ce, ma'ana yadda Allah Maɗaukakin sarki ya zama mai isa da buwaya, kuma sai ya ƙara wa manzansa sallallahu alaihi wasallama buwaya irin tasa ta bil adama, dan ya hidimar addini kuma dan ya taimaki addini. Amma a nan ba ana nufin yadda Allah yake al'azizu haka manzo Allah yake al'azizu ba, a'a, asalin buwayar ta Allah ce. Duk wanda Allah yake so ya buwaye sai ya ara masa buwaya, ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ko ma waye, in Allah yana so ya ɗaukaka ka sai ya ɗaukaka ka. Duk wani mai ɗaukaka da ka gani, ko a hanyar kirki ko a shakiyanci, Allah ya ga damar ya ɗaukaka. An gane ko?
Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce duk mai son ɗaukaka to ya neme ta a wajen Allah. A can bai ce a nema a wajen manzon Allah ba, saboda manzon Allah ba tasa bace, ta Allah ce, Allah ya bashi yayi. In kai ma kana so Allah ya baka, to sai ka nema a wajensa. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'a. Duk mai son ɗaukaka to ya neme ta a wajen Allah, domin baki ɗayanta tasa ce. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Walil mu'minina, haka nan ɗaukaka ta muminai ce, ma'ana Allah yayi alkawari sai ya ɗaukaka muminai sakamakon imaninsu. An gane ko? Kamar yadda ya ce yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Walakin almunafiqina, sai dai da yawan munafikai, la ya'lamuna, ba su san haka ba. An gane ko? Shine mala ya ce wa ba'da kashfi ahwalil munafiqina hazzara ta'ala almu'minina bima ya'ti wa nahahum an at-tashabbuh bil munafiqin. Bayan Allah ya tona asiran munafikai na irin propaganda da suke yadawa na kar ai kyauta, kar ai sadaka, a kuntatawa talakawa, a kuntatawa musulmi, to sai kuma Allah ya ja hankalin su muminai akan cewa kar su yi ɗabi'a irin ta munafikai, kar su zama marowata. Domin ko da a ce kai baka ce kar ai rowa ba, amma sai ka dawo kana yi, to ai duk abu ɗaya ne. An gane ko? Da haka shi mumini mai kyauta ne, shi addinin musulunci yana umarni da ai kyauta ne. Shi munafiki marowaci ne, shi munafiki yaɗa kamfen yake yi na ai rowa. To da haka idan kana da irin wannan ɗabi'a sai kai ƙoƙari ka daina. Shi yasa malamai suka ce duk lokacin da kaga yaro ƙarami yana rowa, a matsayinka na ubansa, to aiki ya same ka. Ka koya masa kyauta, kuma kai ta addu'ar Allah ya raba shi da wannan mummunar ɗabi'a, domin ɗabi'a ce ta me? Ta munafukai. Yanzu akwai iyayen da za su ba yaro abu su ce ba ni, sai yaron ya gudu, sai kuma kaga an fashe da dariya. Ba abin kai dariya ba ne, abin ka fashe da kuka ne. Yaron ka yana da ɗabi'ar munafurci, aiki ya kama ka, yi addu'ar kai ya ɗore da ita, kuma koya masa kyauta ko ta yaya. Na sha faɗa, iyayenmu muna yara idan za mu je masallacin juma'a inda za a ga almajirai, mu suke ba wa sulai kwabo, muna ba almajirai. Me hikimar? Na farko kaga su sun ɓuya ba a gansu ba, su ne masu sadakar ikhlasi, sannan a lokaci guda su kuma sun koya wa yara. Za ka tuna da wannan, yana daga cikin abubuwan da ba za ka manta su ba a kwakwalwarka na alkhairan da iyayenka suka koya maka. Babanka ya ce in gwaje kaka kaiwa wani kaza, je kaka ba wani kaza, zai iya kaiwa, amma me yasa ya ƙi kai, ya ce kai ka kai? Dan ya koya maka. Sai Allah ya ce mi?
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum, kada ku bari dukiyarku ta shagaltar da ku, wala auladukum ko ƴaƴayenku. Ma'ana kada ku yadda hidimar dukiya da hidimar ƴaƴa ta sa ku ƙi yin hidimar addinin Allah. Irin yadda munafukai suke cewa kada a taimaki talakawa, kada a taimaki addini, a takaitu da taimakon kai da taimakon iyali. An yadda taimakon kai shi ma ibada ne, taimakon iyali shi ma ibada ne, amma kada wannan ya hana ka yin wani abun kuma wanda ba wannan ba, wanda shi ma ibada ne. In ka ci, to ka tuna da wanda bai ci ba, shi ma ka san masa. In ka tufata, ka tuna da wanda yake tafiya tsirara, shi ma ka taimaka masa.
In ƴaƴanka sun ci, ka tuna da ƴaƴan marayu wanda su yau ba su da iyayen da za su ba su su ci, ka san musu. Domin kai ma dole watan wata rana za ka mutu, ƴaƴanka za su zama marayu. In ka taimaki ƴaƴan marayun da ke gabanka, to kai ma in ka tafi sai na bayanka su taimaki ƴaƴanka. Da haka Allah ya ce ahir, lalle musulmin ƙwarai, lalle mai imani ya zama cikin ajandarsa akwai taimakon addini, akwai taimakon marasa shi, akwai taimakon mabukata da makamantan haka. Saɓanin munafiki wanda shi a cikin ajandarsa babu wannan, bal sai ma dai hana yin wannan. Ubangiji madaukakin sarki ya ce an zikirillahi, gabaran zikirin Allah. Kaga zikirin Allah a nan malamai suka ce shine dukkanin ibada ta farilla. Malai ce zikirullahi, abin da ake nufi da zikirullahi, qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce huwa jami'ul fara'id, shine dukkan ayyukan farilla. Sallah zikiri ce, aqimis salata li zikiri. An gane ko? Sauraron huɗuba zikiri ne, fas'au ila zikirillahi. Qur'ani zikiri ne, wa innahu la zikrun laka wa liqaumik inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. To daka ire-iren dukkanin waɗannan abubuwa na addini gabaki ɗayansu suna amsa sunan zikiri. Daka kar ka yadda hidimar iyali ko hidimar ‘ya'ya ta sa ka bar zikiri, ko dai ka bar sallah akan lokaci, ko ka ki ba da zakka saboda tsoron talauci, ko ka ki taimako ga dangi makusanta takamar ka ai in sadaka ce ma iyalanka ma sadaka suke ci. Domin shaidan zai zo maka da irin wannan wahayin. Zaka ba da sadaka ya ce yoyi ai su ma matanka ma sadaka kake ba su. An yadda sadaka ce, amma ita wannan sadakar ai kana fansa, waccan sadakar ko ita ce tsakani da Allah ba fansa. To da ka Allah ya ce wa may yaf'al zalik, duk wanda ya aikata haka daga cikin ku, fa ulaika humul khasirun. Wannan yana daga cikin waɗanda suka yi asara a rayuwarsu. Ma'ana wanda dukkanin hidimar iyalinsa da ƴaƴansa ta shagaltar da shi gabaran bautar Ubangiji, to ya sani yayi asara. Sai Allah ya ce wa anfiqu, kuma ku ciyar. Malai ya ce fi zakati wa ghairiha, wajen zakka da waninta, mimma razaqnakum, na daga abin da muka azurta ku da shi. Idan amfanin gona Allah ya baka, in zaka yi zakka ta amfanin gona zaka yi. Idan tsabar kuɗi Allah ya baka, in zaka yi zakka ta kuɗi zaka yi. Idan zinare Allah ya baka zaka yi zakka ta zinare zaka yi, ko abin da yake a madadin zinare shine kuɗi cash. Idan dabbobi Allah ya baka, sai kai zakkar dabbobi. Amma kar ka yadda ka canja wa mai zakka da wani abin da ba shine asalin dukiyarka ba. Allah ya baka kuɗi zaka yi zakka, ka ce bari ka sayo mutane masara. A'a, kuɗin su zaka ba su, ba dole ba ne ya zama masara suke buƙata. Ko ka ji ya ce malam zan zakka ce zan fitar, amma akwai wani ƙani na bayi da sana'a, na sai mai jancan dan wayan ya riƙe canji. A'a, ka bashi kuɗin sa, in ya ga dama ya cinye abin sa rana ɗaya, domin ba naka ba ne, nasa ne. Irin yadda ba a yi maka katsalandan akan kuɗinka, to kai ma kar kai wa mai zakka katsalandan akan kuɗinsa. Irin yadda Allah bai sa maka ido ba ya nuna ma ƙyashi, to kai ma kar ka sa wa ɗan uwanka ido kai masa ƙyashi. Ina fata an gane. Da haka zakka ana yin ta ne daga abin da aka samu na asali. In kuɗi kuɗi, in abin nan abinci abinci, in dabbobi dabbobi. To shine wa anfiqu mimma razaqnakum. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Ya ku waɗanda suka imani, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi tun gabanin ranar da ba siye da siyarwa za ta zo, sannan kuma babu abokantaka kuma babu ceto. Wal kafiruna humuz zalimun. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa yaqula, sai ka ji mutum yana cewa in wannan rana ta zo bai yi zakkar ba, rabbi, ya Ubangiji, laula akhartani, ina ma a ce ka dan jinkirta min, ila ajalin qaribin, izuwa wani ɗan lokaci makusanci. Malamai suka ce dukkan wanda bai yi aikin alkhairi ba, in mala'ikan mutuwa ya zo masa, to sai ya nemi Allah ya ƙara masa lokaci a rayuwa, ko daidai da sakan ɗaya ne, amma kuma Allah ba zai ƙara maka ba. Da mala'ikan mutuwa ya bayyana, tafiya za ka yi. Daidai da sakan ɗaya na agogo a jira ya kifta, ba za a jira ba. To shi yasa in kana da hankali da tunani, tun yanzu wannan damar ba ta kubuce maka ba, yi ƙoƙari kai ayyukan alkhairi. Shine Allah madaukakin sarki ya ce wa anzirin nasa yawma ya'tihimul azabu fa yaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Sai Allah ya ce awalam takunu aqasamtum min qablu ma lakum min zawal Wa sakantum fi masakinil ladhina zalamu anfusahum wa tabayyana lakum kayfa fa'alna bihim wa darabna lakum al-amthal. Allah ya ce wa anzirin nasa, ka gargaɗi mutane, yawma ya'tihimul azabu, ranar da azaba za ta zo musu. Fa yaqulu alladhina zalamu, sai ka ji waɗanda ba su yi aikin ƙwarai ba suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, akhirna, kaɗan jinkirta mana man, ila ajalin qarib, zuwa lokacin da yafi kowane lokaci kusanci, shine sakan ɗin agogo. Domin sakan yafi komai kusanci, dan daga shine ake samun minti, ake samun awa. Da haka shine aqrabu waqt, lokaci mafi kusa. Da haka za su ce jinkirta mana zuwa mafi kusancin lokaci, nujib da'awataka, dan mu amsa kiranka, wa nattabi'ir rusula, kuma mu bi manzanninka, mu yi da'a gare su, abin da suka ce mu yi, mu yi, da ba a yi ba kenan. Qala, sai Ubangiji ya ce awalam takunu aqasamtum min qablu, da ba kuna ta rantsuwa kuna cika baki ba, malakum min zawalin, kuna ganin kamar abin da ake gaya muku ba zai faru ba. Wa sakantum fi masakinil ladzina zalamu anfusahum, kun yi ta zama a gidajen waɗanda suka zalunci kawukansu. In a kasuwa ne, da rumfarka ba taka bace, ta wani Alhaji ce, bai yi abin da ya dace ba, Allah ya canja shi a yau. In a ofishi kake, da ba kai ba ne, wani ne, bai yi abin da ya dace ba, Allah ya canja shi a yau. In akan wata kujera ce ta ilmantarwa ko makamancin haka ta mukami, da wani ke zaune ba kai ba, bai yi abin da ya dace ba, ko ma yayin, amma yau an canja shi, ba shi ba ne, wani ne, kuma kai ma gobe za a canja ka. Wannan bai ishe ka darasi ba? In ofishi ne ka shiga, duk ga hotuna nan an zana maka, wane daga shekara kaza zuwa kaza, wane daga shekara kaza zuwa kaza, ana nan ana nan sai a zo kanka. Wa'azi ne a aikace, ma'ana ka sani kujerar aski ce, yadda duk wa'ancan suka lila suka sauka, haka za ka lila ka sauka, kuma ba gajiya suka yi da ita ba fa, lokaci ne. To haka rayuwar gaba ɗaya, duk wanda kaga ya mutu ba fa caye Allah na shirya a zo ba, a'a, bal ma la ta'tikum illa bagata, sai baka tsammani za ta zo. Haka dan ka zama koyaushe a cikin shiri. To haka nan Allah madaukakin sarki ce qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. A wata ayar hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. To da haka dai lokacin da ka samu dama, a lokacin ya kamata ka dama, musamman ka dama ayyukan alkhairi domin ka sha mai kyau a nan gaba. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce zaka ji wanda bai yi aikin alkhairi ba, idan lokacin mutuwarsa ta zo yana cewa Allah ka jinkirta min mana zuwa mafi kusancin lokaci, fa as-saddaqa, dan in je in yi sadaka. Malai ce bi idghami ta'i fa as-saddaqa, asali fa atasaddaqa ne fil asli fi sad, ai atasaddaqa biz zaka, in je in yi sadaka irin ta zakka in da baya yi, wa akun min as-salihin, dan in zamo cikin bayi na gargari, bi an ahujja, ta hanyar in je in yi haji. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yadda ya ce ma qasura ahadun fi zakati wal Hajj, ba wani dan adam din da ya ƙi yin zakka ko ya ƙi yin aikin haji alhalin Allah ya hore masa, illa sa'alar raja'a inda al-maut, face sai ya roki Allah ya dawo da rayuwarsa lokacin da zai mutu. Domin waɗannan abubuwan an fi musu sakaci. Kaga mutum Allah ya bashi damar ya je aikin haji sai ya ce ba komai, sai Allah ya kira mu. So kake mala'ika Jibril ya zo ƙofar gidanka ya ce wane taho ka tafi? Ai ba za a ce maka haka ba. Ai ba kiran da Allah zai maka sama da ya baka kuɗi, ya baka lafiya. In ya baka waɗannan ya gama kiranka. Yanzu ya rage ka ansa ko kar ka ansa. To haka nan zakka, zaka ga mutum an bashi zakka sai ya an bashi kuɗin da zai zakka sai ya tawayo, ya ta dabaru, sai shekara mai zuwa, ko kuma sai watan kaza, ko kuma yanzu lissafin ya rikice min, bari sai in faro daga kaza. Zaka gane in ya rikice ma, amma bai rikice maka ba. Akwai lokacin da zaka sani, amma sanin ba zai maka amfani ba. Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu adh-dhikra. Ubangiji ya ce walai yu'akhkhir Allahu nafsan, da dai Allah baya jinkirtawa kowace rai, idza jaa ajaluha, in ajalinta ya zo, ma'ana lokacin mutuwar ta yayi. Wallahu, lallai shi Allah, khabirun, masani ne, bima ta'maluna, da duk abin da kuke aikatawa. Mala ya ce wa quri'a bitta'i wa quri'a bil ya'i, an karanta bima ta'maluna ko bima ya'maluna. Ay ya'lamuhu, Ubangiji yana sane, wa yujazi anhu, kuma yana sakayya akan duk abin da bai suke aikatawa, bima huwa ahluhu, da abin da ya dace. Mala ya ce wastanbata ba'dhum min hadhihi al-aya umran nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ne waɗansu daga cikin malamai suka yi istinbadi Dangane da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka ce li'anna sura, domin ita wannan sura ita ce suratul munafiquna, ra'asu 63 sura, ita ce sura ta 30 da ta 63 idan ka ɗauko lissafi na surorin Alƙur'ani daga sama. Wa uqiba bit taghabun, kuma aka biyo bayanta da tagabun, ita ce suratul taghabun, isharatan li zuhuri taghabuni bi wafatihi. Suka ce dan a nuna maka cikar suratul munafiquna shine kamar adadin shekarun da Annabi zai yi. To kuma shi Annabi da ya yi shi waɗannan shekaru ya bar duniya, to babu wata asara da ta kai rashin sa a duniya. To sai aka biyo da surar da take magana ita kuma kan asara. Abin nufi, bayan Annabi ya cika shekara 63 zai bar duniya, kuma in ya bar duniya ba wata asara da musulmi suka yi sama da tasa. To da wannan zaka gane waɗanda suke a wannan watan suna sa baƙaƙen kaya, suna yawo, suna kuka, suna kaza. Abin tambaya shine, da rashin Sayyidina Husaini da rashin manzo Allah, wanne yafi? Ba ma haɗi ko kaɗan, ko kaɗan ba haɗi. Kai, ba rasa Sayyidina Husaini, ai rasa babansa Aliyu ma yafi rashin sa, rasa babarsa Fatima yafi rashin sa. Me yasa ba ku yi wa'ancan irin wannan kukan? Za su ce ai shi kashe shi akai. Aliyu mutuwa yayi ko kashe shi akai? Hassan mutuwa yayi shi ma ko kashe shi akai? Hassan ya riga Husaini mutuwa ko Husaini ya riga shi? Husaini ya riga Ali mutuwa ko ya riga shi? Me yasa duk waɗannan ba a yi musu ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da labarin mutuwar Sayyidina Husaini da abin da zai faru. Amma duk bayan wannan in shekara ta kewa manzo Allah yana kuka? Tabbas Annabi yayi hawaye a lokaci guda, yayi bakin ciki a lokaci guda, amma daga nan bai sake ba. Saboda a ka'idar musulunci da hankali, bakin ciki ba maimaita shi ake ba. Ba a maimaita bakin ciki. Shi bakin ciki ba a so ya maimaitu. Shi yasa ranar da manzo Allah ya bar duniya, sahabbai sun gigita, wasu ma har sun so su zare, irin Umar ɗan Khattab, hankalinsa ya bar kansa. Amma wannan rana in ta kewaye ba su sake yin irin wannan abin da suka yi a wancan lokacin ba. Saboda wannan shine koyarwar da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu. Bakin ciki in ya faru sau ɗaya, akan yi takaici, akan yi jimami, amma ba a riƙar wannan rana duk in ta kewaye kuma shekara ai ta kaza, ai ta kaza, ai ta kaza. Wannan ba addinin Allah ba ne, wannan ba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.